بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna yammacin Juma'a 13 ga watan 14 ko 13? 13 ne? 14 ne ko? Rabi'u Rab Jumadal Akhir ba? Haka rubuta mu a karatun jiya. Daren 14 ka rubuta mu a karatun jiya ko? Yau 14 ne ga wata. Yawwa. 14 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 5 ga watan 12 shekara ta 2025. Wannan kuma in Allah da shine ƙasar na 229 cikin jeragen karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata daga wannan cibiya ta mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wanda ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa ba dan komai ba sai dan manufofin da a wasa ta salafiya. Allah ida nufin malam, Allah kuma ya ji kan shi kabarinsa, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu gama mu kare lafiya. Muna karatu cikin Aqidatul Wasitiyya kamar yadda aka sani, baicin sauran tafai da muka jingine, muna so sai mun karrara bayanai game kan aqida ta Ahlus Sunna da abin da ya shafi da'awar ta salafiya. A makon da ya gabata mun tattauna ta matsala mai muhimmanci, shine matsalar abin da ya shafi mu'amalar talakawa da shugabannin musulmi. Bayanan a dunkule da muka tattauna shine talakawa musulmi suna ɗan abu ya samu ko shugaba adali ko kuma azzalimi, bai wuce haka, adali ko kuma azzalimi. Kun fahimta? To shi kam shugaba adali, mutumin kirki, na san babu ja, kowa ya san wajibi ne a masa biyayya, dan shi kanshi ba zai umarni da abin da yake saban Allah ba, ba zai kuma abu umarni da abin da zai cutar da mutane ba. Wannan wajibi ne a yi masa da'a. In ya ce a fito a yi kaza, a yi kaza, sai dai in kuskure sai ya saba Allah, sai a faɗakar da shi kuma zai gyara. To abinda ake magana yanzu, idan Allah ya kaddara shugaban na musulmi azzalimi ne kuma fa, ya za a yi da wannan zaluncinsa? Zai sa ba za a mashi da'a ba kenan? To akwai muhimman al'amura a cikin musulunci wanda dole sai da jagora ake tafiya, kamar jihadi. Mun yi bayani, ba a barakaɗa ma jihadi wani ya fito ce kawai a zo a tafi jihadi shine shugaba, a ba wannan haukar, dole akwai shugaba. Haka nan sallar idi, sallar juma'a, sallar Arafa, irin waɗannan abubuwa da aikin haji. To waɗannan abubuwa ɗin shi ne malamai suka ce ko da shugabanku azzalimi ne, to wajibi ne a masa ɗa'a idan ya fito ya tsaya akan wannan ayyuka ɗin. Shugabanku azzalimi sai zama zai jagorance ku sallar idi, shugabanku azzalimi zai jagorance ku sallar juma'a, azzalimi zai muku salloli guda biyar, azzalimi ya ce ku fita ku zo a tafi jihadi, azzalimin shugaba ya ce a zo aikin hajji. Za a mai biyayya ko ba za a mai biyayya ba? Eh, ban ji ba. A aqida ta Ahlus Sunna wajibi ne a masa biyayya. Ba za ka ce ba za ka bi sallah ba saboda mene? Saboda azzalimi ne, ba ka ce haka ba.
Kun fahimta? Ko mun zaluncin shi, ko ya kai Hajjaj bin Yusuf mai yanka mutane, idan ya ce a zo a yi kaza, za a yi. Kun fahimci wani abin nan? To wasu da sunan musulunci su kuma suka ce a'a, su za su biyayya ga shugaba ne kawai mutumin kirki, amma idan ya zama azzalimi ba su mai biyayya ba, za su mai tawaye, kuma za su ɗauki makami su yaƙe shi. Kun ji wani abu? To su ake ya sunan wa'annan mutanen? Barakallahu fi, su ne khawarij kenan. Wannan su ne khawarijawa wanda ke ɗaukan makami su yaƙi shugaban da kuma shugaban ma da zato ne lokacin. To waɗannan ba aqidar Ahlus sunna ba ne. Suna da miyagun aƙidu su khawarij da yawa, suna kafirta shugaban da duk suka tumce shi da wani abu, kamar Sayyida Ali dan Abi Talib. In ban da hauka ta ba khawariji, mutumin da Allah ya annabi ya shaida cewa dan aljanna ne, ka kafirta shi, to wani irin ilimi gare ka kai kuwa? Kana so ka ce ka ma manzon Allah sanin daidai kenan fa. To ba wa Ali dan Abi Talib, sauran sahabbai ma wannan khawarij sun kafirta su, kuma suka taru suka tara makamai za su yaƙe su, wanda Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu ya yaƙe su a wasu wurare daban-daban a tarihi ya nuna haka. Don haka wannan mummuna ƙida ce, kuma ita ce ta zo ban da sunan mene? Boko Haram. Ita ce zo ban Najeriya da mene? Sunan Boko Haram. Kamar yadda kaga suna zuwa 'yan Boko Haram su je masallaci su je bom, su je kasuwa jefa bom, su je ina suna kashe dole suka samu dama akan in bai dace da ra'ayinsu ba. To shine da sam irin nau'in can khawarijawa, shi yasa ake ce da su su ma khawarijawa ne. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Wannan mummunar aƙida ce. Abinda muka sani a babun da muka gama na wannan karatun shine, idan za ka yi gyara dole faɗaɗa matakin abubuwa za mu lissafa. Idan ka tashi gyara za ka canza wani abu, kana so ka canza shi ne zuwa ga abin da ya fi wannan. Kun fahimta? Za ka canza gidan giya koma masallaci ko makarantar islamiyya. To in aka taɓa cika wani abu ne mai kyau. Ko kuma za ka yi canza gyara ya koma daga irin shi zuwa irin shi. Wata makaranta ce da suna kaza ka canza ko wata suna kaza. Wannan kaga malamai suka ce babu laifi ai wannan abun. Suka ce to akwai kuma gyaran da za ka yi zai rusa abin da zai biyo bayan gyaran ya fi gyaran zama alkhairi. To kwata-kwata bai halarsa ka yi ba. Ma'ana haka shi ne don ka ta kace za ka wani gyara, sai ga sakamakon gyaran nan zai haifar da wata babbar masifa da ta fi abin da kake jin cewa wannan saɓon Allah ne. Kyakkyawan misali Bahaushe ke cewa shine, an ce za a maki gyaran gira, za ki kyau ki burge mijinki misali, amma ba za a gama gyaran gidan ba sai an tsokale idan. Zai yiwu sai an tsaya idan nan sannan fa za a gama gyaran gidan nan. Wa zai da wannan abun? To haka a cikin musuluncin kace ga wani gyara za ka yi, sai zama a wajen gyaran zai haifar da ɓannar da tafi gyaran da amfani. To bai halarsa ba. Abin da yan Boko Haram suka yi mana a Najeriya kenan. Suna so, suna ganin ana saɓa Allah, ana zalunci, ana hukunci da abin da ba Allah ya ce a hukunci da shi ba, kuma duk suna da gaskiya a wannan ɓangaren. Zalunci ana yi, ana hukunci da abin da Allah ya ce ba, ana fasikanci, duk ana yi wani abubuwa din. To amma duk da haka an ba mutane masu kirki su kirki, su sallah, su wa'azi, su karata, kaza kaza. To suka tashi gyaran sai zama gyaran bai iya haifar da mene ba, bai iya haifar da canji daidai shi, ballantana wanda ya fi shi ba, sai ya haifar da canji wani iri wanda ya fi shi muni. Ƙarƙashin haka su kansu ɗin kayan musulunci ne, alarammomi ne, mahaddata alƙur'ani, matasa waɗanda musulunci zai alfahari da su. Ku ɗan ƙyale da Allah shi kuna ɗauka hankalinmu. Kun fahimta? Wanda musulunci zai amfani da su, hakan ya haifar da duk da yawansu an kakkashe su. Suka tada ƙauyuka, masallatai aka daina sallah, wa'azi aka daina wa'azi, aka rufe makarantun islamiyya, makarantun allo. Yanzu wannan gyaran ya amfana? Amfana da komai ba, sai cutar da addini ma. To shine wani suka ce irin wannan gyara ba shi haka. Da haka khawarij abin da suka yi tun a zamanin da shi daga gyaran da suke so su kawo ba a samun gyaran sai ɓanna da tafi haka. Ina fatan fahimta. To mu Ahlus sunna wal jama'a abin da muke shine, idan ga shugaba azzalimi, muna nan mun san azzalimi ne, Za mu ba Allah maɗaukacin sarki da fatan Allah canza mana shi ya kawo mana mafi alkhairi. Kuna ji wani abun? Sannan ba a yin shiru akan zaluncin shi da ɓanan shi. Za a ringa mene kuma? Ana wa'azi, ana inkari. Wanda ke da iko je same shi, wanda bai da iko kuma yayi inkarin munkar da gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe masa. Kun fahimci abin? Amma ba a fito na fito da su. Wannan kenan. Irin shugaban da muka saka mu a wannan lokacin, waɗanda su ba ruwansu da musulunci, ba jihadi, ba aikin hajji, ba sallar idi, ba sallar juma'a, ba su ma iya balantana ci za su yi. Sannan su a wajen su ma wa'annan da Qur'ani da constitution da abu ɗaya ne, ma'ana constitution ma shi ke leading a gaba. To wa'annan ba irin wancan shugaban da Allah ya wajabta mana biyayya ne akan su ba ma gaba ɗaya. Ya danganta wannan sai a mu'amala su gwargwadon maslaha. Idan muka ga cewa wannan aka fito aka yi ca akai za a canza shi da wani rufe shi, sai mu ci akan shi. Ina fata an fahimta. Amma hatta waɗannan yadda malamai suka ba da cewa sai an kalli maslaha da mafsada, me amfanin tawaye da za a yi masa, me mafsada ɗin shi. In ya zama duk kuka haɗu ka ce kaza ba zai amfani, sai dai cutar da ku, sai ku ƙyale, sai ku lakab. A in kuka tashi kuna tabbacin za a samu canji, shikenan. Misali tsarin demokuraɗiyya, wannan ya tashi yana zaluntar ku, a to shikenan, nan da shekara 4 zaɓe na zuwa, sai ku haɗa kai gaba ɗaya ku campaign a canza shi. Ina fatan fahimci wani abu. Amma kun ga musulunci ba dama kai campaign ka ce a canza wannan shugaba. A musulunci irin wa'annan ba a campaign a ce a canza shi. Amma in ba shine shugaba am ba, ba shine khalifa ba, akan iya kai kuka ƙarar shi wajen khalifa. Idan zama shugaban azzalimi ne, yana zalunci, sai ku je kai ƙarar shi wajen khalifa, kamar yadda an samu wasu gwamnoni na Umar su ringa kawo ƙara wajen sayyidina, mutanen su suna kawo ƙara wajen Sayyidina Umar, Umar kuma ya kira su ya tambaye su ya bincika akan haka din. Allah dai samu dace. A dunkule kun bincike a gida Ahlus sunna akan wani abu shine Ahlus sunna suna amfani da hankalinsu, suna amfani da nassoshin Qur'ani da sunna. Shugaba adili a masa biya mutlaka, sai dai ne saba Allah. Shugaba azzalimi to ba a fito na fito da shi, amma ba za a yi shiru akan zaluncin da yake yi ba kuma. Ina fatan fahimci wannan abun. Wa'annan shugabanni kuma wanda ba ruwansu da Qur'ani, ba ruwansu da hadisi, ba shari'a suke bi ba, suna bin demokaradiyya ne, to ma'amala da su ya danganta da maslaha da mafsada, ma'ana amfani ko rashin amfani. Allah samu dace. To abu daga malam ke ce wa yadinuna bin nasihati lil umma. Su Ahlus sunna wal jama'a suna bauta wa Allah ta hanyar yin nasiha ga al'ummar musulmi. Kun gane? Wa yadinuna bin nasihati lil umma, suna yin addini ta hanyar yin nasiha ga al'ummar musulmi. Me ma'anar haka kenan? Shi ne zama al'ummar musulmi da shugabanni ko da suwa ne kuma da kuma talakawa. To Ahlus sunna ba sa shiru su ga ɓanna, suna wa'azi. Wanda za a wa'azin ko dai shugaba ko talaka, Ahlus sunna dai suna masa nasiha. Nasiha kuma ƙoƙari ake ka gyara, ba ƙoƙari kake ka ci mutunci ba. Shi yasa duk mai wa'azi abin da ya zama kamata kurta zuci yana nufin gyara, yana nufin kyautatawa wanda yake nasiha din ne. Da haka idan ka ji an muna wa'azi mun ɗan zafi, kar ka je ka ce yau malam ya ci ubansu. Eh, haka ake cewa, ko ba haka ba? Ah, to malama ma wanda ka ce maka ai ka bar da su dan ci ubansu gobe. In ka ji mun ɗau zafi, yane ne hukunta zafin. Haka ne ko ba haka ba? Duka ko mutum duk mun da haka ba gidajen fa. Ko ke da yayan ki ai ko lokacin da ki magana ba cikin lumana kike ba. Ko duk cikin lumana kuke yayan ku magana? Ba ko lokacin da ake ɗau zafi ba? Har ɗauko mene kuma? Har da bulala ko? To ma da bulala za mu kai duka da mun kai wata kila. To ya danganta ne, in ka ji mun ɗau zafi, nasihar da za mu kace ta hukunta ɗauki wannan zafi ɗin. Ta haka mai wa'azi baya yin wa'azi saboda biya buƙatun kansa ko dai ya huce haushi. Ƙarya ne, duk wanda ya tumce ma Allah ya isa. Muna wa'azi ne faɗin gaskiya. Karatun da muka yi makon da ya gabata, sallar Juma'a, mun yi bayanai game da matsayar da Ahlus suna kamata su ɗauka game da mutuwar Malam Ɗahir Bauchi. Malam Ɗahir Bauchi ba wanda ke inkarin cewa mutum ne wanda ya mutu yana bid'a, yana kiran bid'a.
Da kuma wasu ɓangaren shirkiyat da kuma cin mutuncin Ahlus sunna. A Najeriya ba a yi wani mutum ba a wannan zamanin da muke ciki, shekara 100 zuwa yanzu, wanda ya taimaki bid'a, ya taimaki shirkiyat, ya ci mutuncin Ahlus sunna, ba samu wanda ya wannan irin shi ba. Muna nan da biro gashi nan gaba ɗaya. Ya dube mu ya ce duk mu Ahlus sunna, tunda ban mai da Salatul Fati ba, duk ƴaƴan su ne. Ya faɗi wannan abin, ina fatan fahimta. Ya dubi malam ya ce jahili, malamin jahilai. Ba abubuwan da ba su yi ba. Kuma shi ne tsaro bid'a ɗariƙa gindi, ɗariƙar da suke cewa komai Allah ne. Ga yara nan ƙarƙashin karantarwar shi sun fito suna yawo suna kallon komai Allah. Har ƴan mata ma gashi na gansu a ciki, ko mai kai budurwa cikin wannan kayan ne, oho. Sai ga ƴan mata wai wallahi su shehi, su sun gane komai, ba komai sai shehi, shi Shehu suke bautawa ma. Akwai wanda na ganta ma cewa ta ai Shehu Ɗahir Bauchi ma ya ga dama ne ma ya mutu, ba ma mutuwa ba, ya je ne ya tafi ne kawai, ba ma mutuwa ba, wato ya fi ƙarfin mutuwa. Na san wasu ku gani a media, wato shi ya ma fi ƙarfin mutuwa. To da muka yi bayani cewa a manhaji na Ahlus sunna, idan malami ya zama ɗan bid'a ne, yana kiran mutane zuwa ga bid'a, to akwai abubuwan da malaman Ahlus sunna ba sa mu'amala shi. Don haka ku lura, ƴan bid'a kala biyu ne. Akwai ƴan bid'a mai bid'a babba, ma'ana bid'a babba wadda yin wannan aiki yana mai da mutum kafiri. Kun lura, ba fa kafirta musulmi muke ba, amma muka ce yana mai da mutum kafiri. Kun fahimta? Ah, to yanzu ban tambaye ki, ke kin ce qul huwallahu ahad ko? Allah ki guda nawa ne? To wani ya ce komai Allah ne ma. Addini ɗaya kuke kenan? Yanzu shi a wajen shi zai ce, a wannan Allah, Allah barka dai, kai Allah kai kyau. Wallahi ba wasa ba. Ba sa sallah, ba sa azumi, ba abin da suke, su sha giya, su zina da mata. Ba wani abu. Kun fahimci wannan abu? To yanzu tsakani da Allah, wannan addini iri ɗaya muke da su? Ina fatan fahimta. To sai aka ce wannan bid'ar bid'a ce babba wadda mai yin ta tana fidda shi addinin musulunci. To idan zan mutum yana wannan bid'a sai ya mutu, to a ƙa'ida ta Ahlus sunna ba a yabansa, ba a roƙa masa gafara. Hasali ma magabata tun cikin tabi'ai da sahabbai suna murna da mutuwar irin waɗannan mutanen ne, saboda duniya an huta, ya huta, an huta, an huta da sharrin shi da barna. Amma akwai nau'i na bid'a kuma wanda ita ba ta kai wannan girma ba. Bid'a ce ta ibada da wasu abu ba ta aqida ba. Irin wannan idan ya mutu, to dan uwanka ne musulmi, yadda in ka ga wani shan giya ya mutu, ko yana shan taba ya mutu, ko yana ƙara mutu, ai duk da haka zaka je kai mai sallah ka roƙa mai Allah gafara ko? To haka irin wannan dan bid'a mai karamar bid'a wanda ba irin waccan babba da ke fidda mutum musulunci ba, ana roƙa masa Allah gafara, ana zuwa mai sallah ita aziyarsa. Kun fahimci wannan abu? Kaman yaya? Kaman ɗan bidan da yake maulidi kawai ke yi, amma bai da komai Allah ba ne. Kun fahimta? Ya da Allah ƙwara ɗaya ne. Bai da Salatul Fati ta fi Qur'ani ba, ya da Qur'ani ya fi komai. Kun fahimci wannan abun? Bai da wasu abubuwa na shirka ba, bai roƙon kowa sai Allah, baya roƙon Inyasi, baya roƙon Tijjani, Allah kawai ke roƙo. Bai tsoron kowa sai Allah, amma dai za ka shi a wajen maulidi, maulidi ko bid'a ne. To yanzu wannan ka gaira na a musulmi dan uwanmu, kuma in mutu za a mi addu'a, za a je jana'izarsa, ya sha bamban da wancan. Ku gane abin guda biyu ne. Ina fatan fahimta. A dan maulidi gashi nan wannan musulmi ne, amma yana bid'ar in an gama sallah a ce falaki da su kafa 10, wannan aka ta wannan abubuwa din, yana wasu bid'o'i wanda ba su kai kafirci ba. To wannan dan bid'a ne kawai za a mai mu'amala irin wannan. Don haka yanzu wani dan ɗariƙa wanda ke bai irin waccan ba, kun fahimta? Suka za mu masa addu'a. Mahaifinmu yana cewa shi ɗan ɗariƙa ne, mahaifina. Amma me yake faruwa? Idan muka zauna ɗan shi wana kenan ɗan ɗariƙa ɗin, to sai zaman ana musu dole kuma yana bayana. Ina fatan fahimta. Saboda shi musulmi ne, amma an laƙana mai ɗariƙan ne, aƙida ta musulunci. Dan aka zo in na cakumo cewa Salatul Fatih Qur'ani, Abin da ce da Allah malam ka bari, Allah kiyaye, Allah kiyaye, wannan sai dai Yahudawa. Ina fatan fahimta. Shi kuma yana sai dai kwana kwana, ba dama ya tabbatar, amma shine a zuciyar shi bai dan salata burkwani ban kace balanta ne ka ce babu ko ba zai wa ka ce mashi ko komai Allah ba ne. To kaga irin wannan akwai su, sune mafi yawa a cikin gidan dariƙa. Haka ne ko ba haka ba? Waɗannan su suka fi yawa. To wannan za a mu'amala da su irin ta musulmi. Allah sa kun fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. To malaman da suka zo kuma bayan rasuwar Ɗahir Bauchi suna ta yaba wa Ɗahir Bauchi da cewa ma da cin Qur'ani ne, wane ne, wane ne, wane ne. Wallahi za su ci tsoron Allah maɗaukakin sarki. Suna jefa mutanen da aka wahala shekara 40 ana dasa masu aƙida ahlus sunna, suna rusawa, suna kwana da su, suna mai da su ɗariƙa. Duk malamin da ya san ba zai iya sunna ba, izala ta mai zafi, ya koma ɗariƙar shi kawai. Ya sana cewa to jama'a ya yi ritaya daga izala, ya koma ɗariƙar shi. Kar ka zo ka ruɗa mutane kawai. Ai akwai ruɗani. Ka ce na kaza da kaza, kuma ka zo kana yabansa. Ina fatan fahimci wannan abun. Ka ce wance ba ta iya girki ba, kaza ma ce kaza kaza, sai aka ka daɗa kafa kana barba, kana sambatu. A to akwai labari kenan, rowa kake so kai wasu kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka wannan abin da malaman suke magana tun daga Malam Daurawa, Malam Fantami, Balalau, malam wane, dukkan waɗannan abin da suka yi bai dace da manhaji na ahlus sunna ba, bai dace da magabata ba. Wannan abun kuskure ne. Shi sa matasa suka ce wannan abun ba daidai ba ne, kuma ba inda su kare wannan abun suka yi, ba inda su kawo maka. Allah ji kamalar Kasim Hotoro, ba dan ya rasu ba, wani babban malami ne a Kano, yace ba inda aka samu ahlus sunna suna irin wannan abun. Malami da'iya ila bid'a a cewa za a roƙon Allah, ba samu irin wannan ba. Sai dai a mai fatan ma Allah ya sa shiru. Sauran ƴan ba su ma ana fatan su zo su shiru. Jama'a kun bace wannan abun ko? Allah sa mu dace. Ina ƙara ta muku, ahlus sunna ba ma kafirta musulmi. Ba yadda za a kana musulmi kafirta ka, amma idan kai abin da ya kafirta ka, to kai ka kafirta da kanka, ba mu ba. Kamar yadda aka samu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai suna nan sun bi manzon Allah sallah, har jihadi ake zuwa da su, amma musulmai ne? Ba musulmai ba ne. Gani Allah ya faɗa: idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wala ya'lamu innaka rasul wala yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Zuwa suke ce manzo Allah la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Allah ba mu faɗa. Ashe faɗin la ilaha illallah kadai bai tabbatar da mutum a musulunci tukuna. Idan ka faɗa ɗin sai kai abin da ya warware musuluncin ka, to ka fita. Kamar yadda gashi Allah ba mu labari sun faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, har gashi Allah ya kawo mana labarin Qur'ani, amma ba mu'mine ba ne. Saboda mene? Saboda sun warware imani din. Zalika bi anna amanu billahi summa kafaru. Gashi Allah ba mu labari sun yi imani da Allah sannan suka kafirce. Suka ce sun raba kara da manzo Allah? A'a, suna nan cikin jama'a manzo Allah, amma sun kafirce. Da haka mutum idan ya imani, ko ke kika imani kika ɗaya aikin da ke fidda mutum in musulunci, wallahi za ki fita. Kowaye kuma zai iya fita. Da haka dole kowa ya san abeban da ke tabbatar da imani da masu rusawa. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka ku ji, mu ahlus sunna ba ma kafirta musulmai. Allah ya isa ce mu kafirta musulmai. Mun san abun hadarin abun. Duk wanda ya kafirta musulmi, to shi ma ya zama kafirin. Haka hadisi ya ce. Amma idan wani aiki kafirta, mu ce to aiki kaza kafirci ne. Mu ayyana ka mu ce kai wanda ka aiki kaza ka zama kafiri, shine ba ma yi. Me yasa? Saboda wannan sai an kai mutum gaban alkali ya hukunta shi, ya ga cewa babu wani abu da ya ruɗa mai ƙwaƙwalwa da bai gane ba, babu jahilci, babu mane, sannan ya hukuntar da shi. Idan aka alkali hukunta shi ko ya kafirci, to wannan kashe shi ake yi. Ina fatan fanto wannan ba aikin ɗaiɗaikun mutane ba ne, aiki ne na hukuma. Sai na biyu, mujtahidin malami bajimi da ya kai ƙarshe, to yana iya hukunta cewa wani to kafiri ne, ya yi ridda. To mun kuma mu kai wannan abun ba. Jama'a, na fata kun fahimta. Sannan mu ahlus sunna mun fi kowa san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin kullum mu ne aikin mu mene? Karatun hadisan manzon Allah. Kullum ƙoƙarin muke mu ga me manzon Allah yake so mu yi, me ya hana mu bari. Ai shine asalin soyayya. Jama'a, malamai suna buga misali, akwai soyayya ga matar da ba ta mijinta biyayya?
Kullum ta cika ɗaki da rubuta "I love you, my best", wane ne, duk ta rubuta. Amma kullum rikici, in ya ce zauna ta ki zama, tashi ta ki tashi. Ina fatan fahimta. Ta zagi uwarshi, ta zagi uban shi. In an magana ce wallahi cikin so ne. Ina fatan fahimta. To amma ban tambaye ku, sai aka samu wata shiru, bata ce "my love, bestie", wane ne, incomparable, duk bata yi wannan turancin ba. Amma aka ganta sau da kafa tana mai da'a. Za a ce tana cin, za a ce ba ta san shi? Zahirin bayanin soyayya. To da'a ake nema ga manzo Allah. Zaka mun fi kowa ƙaunar manzo Allah dan muke biya ga manzo Allah. Ina fatan fa zaka Ahlus sunna saurayi ya bar gemu diza diza, sai ga wancan dan bida shi kuma ya aske gemu tas tas. Me yasa? Shi yana so ya kiwo burge ƴan mata. Shi ma wannan da ya bar gemu fa yana so burge ƴan matan, amma ya bar shi ne saboda ya da'a ga manzon Allah. Haka ne ko ba haka ba? Wannan wandan shi ya ɗage zuwa ƙauri, wancan kuma ya tattake. Ɗan bid'a kenan ko? To shi wannan da ya ɗage zuwa ƙaurin ya san za a riga mai wani kallon uku kwabo. Me yasa yi wannan abun? Saboda biyayya ga manzon Allah. Shi kuma wancan fa, saboda shi yana ganin ba dole sai manzon Allah biyayya ba. To ai mai son manzon Allah kenan? Wanda ke masa biyayya. Da haka Ahlus sunna su ne asalin masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ku duba tukuicin da Allah ke ma Ahlus sunna. Wallahi wallahi waɗannan abubuwan suke faruwa sun ƙarfafa mu akan sunna. Kun san dalili? Wallahi yadda Allah ke girmama malaman mu wajen rasuwa, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Mu ɗauka Malam Gumi, Allah ya kanshi zama, wanda ya rubuce ringa zagi na cin mutuncinsa. Ku duba hidimar da yau addinin musulunci. Ya rubuta Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin duk duniya ana fa'idantuwa da shi. Kun ji ɗaya? Sannan ya zo ya tafsirin Qur'ani da Hausa, shine wanda ya fara fasa Qur'ani da Hausa. Duk duniya ana amfanuwa da shi. Duk wanda ya zo bayan shi ma sai ya samu ladansa. Ya kantar da Bukhari sun tafsir ƙwarai ba iyaka. To kun san wani abu? Wannan mutumi ba irin matakin daraja ba a bashi a duniya ba. An bashi OON, CNN, wane ne kai, har lambar who is who an bashi. Ka zama na who is who? Who is who wata lamba ce da ake barwa a duniya sai wanda ya cika shege tukuna. Ina muku Hausa ne kawai. Kun fahimci abin da ake nufi? Wato wanda sai wanda ya kai kwalkwalwa ake ba. Tuntuna an bashi a duniya. Turawa kuma suka bashi, kuma ba wai wani lobbying din su yi ba. To ƙarshe duka aje wannan darajar shi ba ita ba. Mutumin nan a Ingila ya rasu, ga ɗan shi nan yana wajen shi da kama bame, ya cika da kalmar shahada kuma ranar Juma'a. Daga da yake mu sunna muke bi, radda ya rasu a ranar aka dawo da shi. Allah ji kan Babangida, ba dan ya mutu ba. Shi sa har yanzu ina son wannan mutumin, shugaban kasa Babangida ba. Ko da ya yi alheri, ya yi laifuka, kuma ya laifi ya alkhairai. Haka ne ko ba haka ba? Khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Jirgi ba ta nan aka je aka ɗauko Buhari, aka ɗauko Babangida. Kafin ma a zo shi har ya zo Kaduna, da shi aka yi sallah ɗin. To mamu shugaban malamin ya mutu da kalmar la ilaha illallah a ranar Juma'a, kuma kowa na son wannan abin. Ban sani cikin ko akwai wanda ke so ya mutu da diwani ba. Ni dai na son cika da la ilaha illallah. Allah ka taimake ni. A hada ku kuma ba mai sai gama da diwani. To gaba ɗaya Allah mana, Allah kai mana ta goma shi, ka sa mu cika da la ilaha illallah. Allah ka sa mu kyakkyawar cikawa. Shin jama'a, dan Allah kowaye wannan ba za ka ji daɗin wannan mutuwa ba? Tsaye kenan. Malamin Malam Jafar, Allah ji kanshi da rahama. Ranar Juma'a, ranar Alhamis ya je Bauchi, ya yi tafsirin Qur'ani, ya karantar da Bulugu na gwamnatin Akam, ya dawo a gaji. Aka yi lacca a Gadon Kaya, ya je ya zauna ya ba da contribution ɗin shi shi ma. An dawo ranar Juma'a yana shin zai wata huɗuba mai zafi a sallar asuba, ya raka ɗaya kanta Suratul Ma'arij. Yana sallar nan aka zo aka zindima mar bindiga, aka ratattaka mai, aka waɗansu.
Saboda tsabar faɗin gaskiyarsa. Ina fatan fahimta, saboda tsabar faɗin gaskiya aka rataka mai. Alhamdulillahi, mutanen anguwar da 'yan ɗariƙa da kowaye ma yana jin mana faɗin la ilaha illallah, zafin bindiga bai sa ya manta da la ilaha illallah ba. Ina fatan fahimta. Ranar Juma'a malam, dan Allah, wannan mutuwa waye ba zai ji daɗin ta ba? Kana sallah, kana sallah, ka mutu kuma la ilaha illallah, kuma wani ya kashe ka a bisa gaskiya. Shi sa ɗaya daga cikin malamansu, Malam Isaka Rabiu, khalifan na Tijjani, ya ce shi da kuɗi na siya zai iya ba da kuɗin shi sai wannan mutuwa da Malam Jafar ya yi. Da ana iya siyan wannan mutuwa da ya fatan haka shi ma. Ina fatan fahimta. Mu ba mu cika tutiya da yawa ba, amma duk da haka Kano ta ga ɗan adam ɗin ba taɓa gani ba a mutuwa Malam Jafar. Ina fatan fahimta. Kuma a radda ya mutu kafin Juma'a, banda 'yan sanda sun ɗauka bincike, da kafin Juma'a za mu kai shi. Amma ana sallar Juma'a kai shi, ba minti 30 ba kowa a makabartar, ba kowa, saboda Annabi ya nuna mana haka, in mutu ya mutu a yi marmaza a kai shi, Annabi ya ce. Ina fatan fahimta. Sannan kuma kar a mai wani tudu kabarin, kar a mai rumfa, kar a yi kaza, maza a kai shi. Mu muna bin abin da Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah, wannan mutuwa ba ta yi daɗi ba? Ta yi daɗi. Sai mutuwa ta uku ta Malam Albani. To, sai mutuwar raso Malam Albani. Ya karanta a ranar, ya gama rayuwar shi ne ya karantar da hadisan manzon Allah, ya karantar da Ɗariƙus Salihin, ya karantar da Hamawiyya, ya karantar da Sahih Muslim, ya karantar da Bukhari. A gajiye a ranar ya dawo hanya, aka samu wasu 'yan ta'adda suka laɓe mai, suka laɓa, suka zinduma mai bindiga. Aka kai shi, aka ɗebe shi rige-rige ran Asabar, shi ba ran Juma'a ba ne, daren Lahadi aka kai shi asibiti. Ana kai shi asibiti, ɗaya daga cikinmu, Malam Umar mai tafsiri, ya ce da ya ga jikin malam sai ke, "Malam, ka rage kalmar shahada, ka ce la ilaha illallah." Malam Albani ɗauka yana cika mutane, kowa ɗalibai ana na ana ji. Wannan shine kalmar shi ta ƙarshe. Wannan akwai jin daɗi ko ba jin daɗi? Mu ƙara ko? To, sai na ƙarshe, Dr. Tauhidi, Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Kai, wannan mutum ya wahala, ya wahala. Kaga duk malaman nan ba wanda ya wahala da Malam Idris a rayuwarsa. Shi kaɗai gayya, kowa faɗa yake da shi. Ɗan Izala su yi, ɗan ɗariƙa su yi, ɗan Shi'a, kowa faɗa yake da shi. Wallahi da yawa sun burin su ga Malam Idris ya mutu mutuwa ta wulaƙanci, amma sai Allah bai ga dama ba. Allah ya haɗa shi da jinya, ya ta fama da jinya, wanda ita kanta jinya kafara ce ta zunubi, ta jinya wanda muna tsammanin ɗayan biyu ko duka ma, sihiri da poisoning ɗin shi aka yi, guda biyu aka haɗa masa. Ya zo mutuwa, sai Allah ya taimake shi daren Juma'a, ana gobe da safe za a yi Juma'a. ‘Yan uwa, Allah ya sa ci da kalmar shahada, kowa na ji. Su ɗaliban ma suka ce su suna ta tunanin jikin shi ya canza kai, sai jikin su yana la ilaha illallah ɗin ma. Wannan shi yasa suka dawo kan shi ma tukuna. Ya cika da kalmar shahada. Aka yi sallar Juma'a, da mutuwar shi da sallar ‘yan awanni ne kawai, ba mu jira kwanaki ba. Dan hacce masu ne su bari mana in an Juma'a, saboda wanda su riga ne suka ce, "Ai malam, in aka bari Juma'a ta yi, garin nan ba zai iya motsawa ba. A je dai aka yanzu." To shikenan, ƙarfe 2n dare ne ko 3n dare ne, kira Malam Abrafiu nan, ce to ku zo muka ranta ma muka tafi. Kafin mu je ma masallaci, waje filin idin ya cika. Kun ga da Allah ya tara mai mutane malam. Ga kalmar shahada, ga ranar Juma'a, ga tarin musulmi, kuma ba a roƙi kowa ya zo ba. Dan Allah, Allah bai nuna mana gaskiyar tafiyar tamu ba? To amma ku duba shugaban 'yan bida'a, jagoran bida'a, yadda aka kare da shi. A ce yana kwance, 'ya'yan ma da jikokin ba su yi tsohon nan adalci ba. Yana kwance, ba wanda ya san da ke ciki, sai da ita wannan alaika ɗin ta zo fa. Shi ne ta ga cewa tsoho ya canza fa. Sannan fa ta fa ce ta fa wai madadin ta koya mai, to bata koyi hadisi ba.
Waƙa ta iya. Ai kun ji ta iya rera waƙa ko? Ba ta iya hadisi ba, waƙa ta iya. Sai ta fara mai waƙa. La hawla wala quwwata illa billah. Jama'a, kun kanta a Bulugul Marami. Annabi ya ce idan mutum zai mutu a ce mashi mene? Da wannan ta gaya mai da yafi. To haka ya cika da wannan. Sannan aka ƙin abin da annabi ya ce, ai maza a kai shi makabarta, ba a kai shi ba. Washe gari ba a kai shi ba, aka bai sai ran Juma'a da daddare shi ma. Sannan a masallaci da annabi ya hana a kai kabari masallaci. Wai sai mutane Allah, dan haka ku saurara ku ji. Wallahi ku tsaya ku ji. Mun gode Allah yadda Allah ya karfafe mu Ahlus Sunna wallahi. Alhamdulillah, ta hanyar nuna mana kyakkyawar gamawa lafiya. Allah samu dace. Dole yau karatun mu zai tsaya, kuma gashi akwai tsokaci da za mu yi sakamakon za ku akwai baki sosai wanda suka zo masallaci yau. Akwai yar mu ɗaliban mu a nan wajen za ta yi aure, duk da mun masa inkari mun so na ga mijin je na magana ce mashi kai eh ya aka kasa mana biki ranar Asabar? Ya ce wallahi wane ne wane ne ina take nema ne? Ta rufe kanta ba? Ina fata an fahimta. To amma dai ba haka mun so a ce ran Juma'a aka daura aka gama. Allah ya azurta ta za ta yi aure. Goben nan za a daura mata aure. Shine aka ce Malam Usman dan Darul Hadis ne, kuma mutumin kirki a Darul Hadis. Ya taimaki mana da'awa da dukiyar shi tsakani da Allah. Lokacin ba mai shi, shi kaɗai ne ma mai ɗan abin hannu, sai Alhaji Murtala wannan makocin mu, su ne suka an ce babu batir. Ana ce lokacin da ake a selula ta selula zai ɗauka ya ba da. Abin da lasfika ta lalace zai ɗauka. Gaskiya baban ta yi ƙoƙari sosai a cikin harkar da wannan. Allah saka masa da alkhairi. Shi za mu fara yaba wata kura kafin abin nan. Allah don haka in ya buƙata ba za a ƙi masa ba, yana da daraja da kima a wajen mu gaskiya. To Allah ya sa alkhairi. Ga ta nan sun zo madadin su je su biki, sai aka ce ai burɗi ai dake daken ganguna da waye, sai aka ce to a zo dai a dan masu wa'azi da jawo hankali da abin da muka ce. To kaga muna karatu na aqida, mu kuma ba abin da ke sa mu daga karatun aqida fa kam. In kaga ba a yi shi ba to sai dai dole, ko ba haka ba, sai an taba sannan kuma a abin nan. Abin da muke cewa shi da abin da muka sha faɗa, ƴan uwa musulmi, na ce in kaga mace ta zauna lafiya a gidan miji, aurenta ya zama cikin nasara, to akwai hannun mutum huɗu a cikin haka ɗin. In kaga aure ya albarka, yi nasara, akwai hannun mutum huɗu. Na farko, ita ko shi wanda zai auren, to akwai rawar da ya taka, sai ya zama mene? Mumini mai kyakkyawan hali. Mumini mai kyakkyawan hali. Idza ja'akum man tardawna dinahu khulquhu fazawwijuhu. Sai ya zama kana da imani, kana da kyakkyawan hali. To wannan yana taimakawa aure ya zama an samu nasara a cikinsa. Akwai nau'i na biyu na mutane da ke taimakawa aure a ci nasara a cikinsa, shine ɓangaren iyaye maza da mata. In kaga gida ya rikice, an rasa kansa, to insha Allah ka bincika za ga akwai hannun uwa a cikin galiba. Sai kuma namijin da uwar tafi ƙarfin shi, ya zama ya ta ƙarfin shi, ya zama solofiyo. In ta zuga shi ya fito yana ta fuffuka, nan ko ba ra'ayin shi ba ne. A gida aka yi mai injection. Ina fatan fahimta. Shine sai ga ya zo na, eh, ni ba zan yadda ba, ba zan aurar da ya a ci mutuncinta ba, in ba ka iya ba, yanzu abin nan Allah ba yin shi ba ne. A gida ne aka yi masa, aka bayani. To amma idan aure ya samu iyaye na gari, waɗanda idan ya ta je gida za su ce mata ke eh tashi da lokacin koma gida yi, tashi tafi gida. In ta za ce wallahi ni zan wane ne, za ce dai mene ne? Ke wani abu ma mai abin kawo ƙara abin da ake gama ke da mijinki, kake mu sake ji irin wannan sharman naki. Ki je can ku sulhunta da mijinki. Ina fatan fahimta. Ba ta a ban ji ba, kika ce mene? Ya mun kaza. A ya maki kaza din? A wannan bai da mutunci. Sai ga ta ƙara fasa kai. Ai gashi ma mama ta ce ina da gaskiya. Da haka dina zai gamsar da ita, maman ta ce tana da gaskiya, shi ba zai ba ta gamsu ba. Ko Qur'ani da suke mata ba ta fahimta ba. Da yawa iyaye mata suna wannan ɓannan. Kun ga nau'i na biyu ko ɓangaren grooms kenan, mata da miji, iyaye su ma suna suke takawa ko? Da haka iyayen amarya, ku zauna da amarya da miji lafiya. Idan muka ga saɓani to daga wajen ku ne. Ina fatan fahimta. Na'am, ba wai ba za a kawo saɓanin ba, ai ku kuke danna saɓanin, ku hana shi har su yi hankali.
Su girma su koma suna wa kansu dariya akan abin da ya gabata. To sai an yi wannan haƙurin ko? In ba a yi ba dama ba, ‘yan koyo ne dama. In ka ba mutum keke zai hau zai fara, ya ake yi? Kawai hawa ke ta yiri ta tafiya? Sai ya faɗi, ya tuntsire, ya gurje hannu, sai kuma gaban shi shar yana ta gudu, yana har yana ɗaga hannuwa. To haka zaman aure yake, ana koya ne a hankali, mataki bayan mataki. Na uku, masu zaunar da aure lafiya, jama'a, su ne ƙawayen amarya da abokan ango. Shi yasa Annabi ke cewa "Wastausu bin nisa'i khairan." Ku mazaje, ku ringa wa mazaje yanku nasiha ta alkhairi game da mata. Kada ka zo mu dan abokinka ya ce, "Wallahi jiya wance te mun kaza, te mun kaza," ce tab, kai ka ƙyale ta, baka ci ubanta ba. Ni ai sai mun haka? A akwai mazajen da ke yin haka. Ko kuma a baka labarin ai wani da ya kaza kaza. A'a, istausu bin nisa'i khairan, ku ringa faɗin alkhairi gare su, ku ringa ba su nasiha. Sannan ɓangaren mata su ma, ƙawayen mata su ma suna mene? Suna taka rawa. Shi yasa Annabi sai ya ce, to in kina da ƙawaye, sai mai gidan ke fanci wata ƙawa taki, in ta zo gidan kullum ta fita sai an samu matsala. Akwai irin waɗannan mutanen, duk ta zo gida, irin wannan ƙawan plus aunties. Kun san aunties ko? Jami'i na aunty. To su aunties ɗin su ma matsala ne fa, musamman irin powerful aunty ɗin nan, wanda har a gida iya ma sai an ce to aje a tambayi aunty, ta zama sarauniya mai yanke hukunci. Kun fahimta? To waɗannan mutanen suna da muguro da suke takawa a gida ko kuma mai kyau. Don haka Annabi ya ce idan ka ga akwai matsala, kana da iko ka hana wata kowace ce zuwa gidanka. Da ta zo gida, tana fita aka ce wanda zo, to sai ka ga canji a wajen mata, ka ce kan wance ta ƙara zuwa gidan nan. To kake ce yanzu antin tawa, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya, cikin mu ɗaya, ko kuma wance tun fa muna firamare tare muke. Wannan auren da wannan mijin ya fi maki wa'annan duka. Ba za ki gane ba sai ran da kika rasa shi tukuna. Za ki gane ashe anti ba ta kai miji ba. Za ki gane bestie ba ta kai miji ba. Friends ba su kai miji ba. Wallahi sai kin rasa, musamman in shi ya riƙe ki da amana, ya riƙe ki da gaskiya. Kika zo ke wani abu sai Allah ya saka mashi. Mun gani da yawa waɗanda za a ta shawo kansu su da su shawo kai a yi da ita ce nan. Yau ku gama sulhu, kwana biyu uku a sake komawa, har ma ka gaji da sulhun. To ana kawai aka fassale, kana kwana biyu sai ka ga mene kuma Allah ya fara gasa ta. Kana nan sai Allah jefa ta hannun wani, bai ta gasa ta, sai dai ta shiru, saboda ta san ta ba za ce mata eh a ga yana abin da biyo ba. Kai wata sai ta kai da zuwa sai ta bayyana. Da haka abin da muke cewa, wa'in nau'i na mutane, ita amarya ya kamata tantance su waye masu bata shawara, me suke faɗa, me suke abin nan. To ne zo gidanki ce ka gidanki ki ake, wallahi ki zauna lafiya da mijinki, kun ga da haƙuri muke, mu gashi ma ba mu samu jin ba. Take ce Allah ba ku lafiya, kuma Allah ba ku, ki kula da mijinki, wannan kawai arziki ce. Ah, Allahu akbar, gashi kin shashar abinki wallahi. To ya maganar karatu, ya aiki, zai baki ki aiki ko? Ya baki kin gama karatun ko? A wai ya ce shi bai son karatun nan, ya dakatar da nan. Ah, iyayenki sun yi asara kenan. Ina fatan fahimta. Yawwa, to wa'annan, wannan shedaniya ce. So take yadda bata samu ba, ke ma ki ritaya ku zo ku zauna waje ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abu. So sai kun kula ƙwarai da gaske. Abin da nake ƙara gawa shine, ba abin da ke zaunar da mutum Allah irin bin Allah, jama'a. Ba abin da ke zaunar da mutum lafiya irin bin Allah. Duk wanda ya bi Allah sau da kafa, sai Allah sai ya fita a rayuwar shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haythu. To wannan alƙawari ne daga Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah sai ya fita wallahi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu. Allah banda ka tsoron Allah. Da haka duk abin da yake shine da'a ga Allah a wajen aure, to shine mai zauna da aure lafiya. Amma idan kika waye, Kika fara ganin dokokin Allah sun yi tsauri, ba su dace da wannan zaman ko ba za ki take ba, to Allah zai ƙyale ki da wayan ki din. Zai ƙyale ki. Ki ta wayewa, ki ta wayewar, gaba ɗaya sai ki koma ki ringa jin haushin maza ma nan gaba. Gaba ɗaya har babanki ma ki jin haushin shi. Amma muka ba Allah, Allah zai zauna mu lafiya, zai albarkace mu a rayuwar duniya da kiyama kuma. Haka mu abin da ke cewa, in ka ga wani yaran sun yi abin nan, to shegantaka ce dukansu. Da ita da shi duk 'yan makarantar Albani Science Academy ne, nan suka yi suka gama. In ka ga sun yi wani abu, to ba jahilci ba ne, son zuciya ne. Sannan kuma muna fatan Allah wanda suka Allah sa a biki lafiya, a tashi lafiya, ya albarkaci auren kuma 'yan baya Allah ya nuna mana haka. Allah ya zauna da mu lafiya. Sannan muna gaya muku shine ku sauƙaƙa sadaki, ku sauƙaƙa wahalar aure. Idan kina da kuɗin da zaki aure da yayin ki kai mata kwanta ba sama, ki kai. In baki da hali, abin da ya sauka ku ringa, ku daina wahal da kanku. Kun fahimta? Wasu na nan su aurar, shikenan ba kuɗin yin gado, yanzu kuɗi an ce miliyan 1 da dubu 500, shi kaza da kaza. To shi wannan nawa zai biya? To wallahi sai ya biya 500,000. Bai taɓa riƙe 100,000 dindi a hannun tashi ba, amma kullum zai fita sana'a zai samu 10,000, 15,000, 7,000, wanda zai iya riƙe gida. Ka ce sai ya kawo 500,000, sai ya yi akwati set, sai ya kama gida iri kaza. Ai ba ku nemi abu ƴaƴanku ba, ba ku nemi abin nan ba. Ku sauƙaƙa. Ina fatan fahimta. Idan ka sauƙaƙa sai Allah ya sa albarka gida. Annabi ya ce aure mafi albarka shine mene? Wanda ya fi sauƙi. Ke ma kar ki sa kanki wahala, ki ciwo bashi, ki je nan wajen, ki je nan wajen, kai ma ka je kana roƙon mutane, kan ku sa kanku abin nan. Ƴan matan nan ba san samarin aure ba ne, samarin tsoron auren suke ji yanzu. Ba wai samarin ba, har masu auren tsoron ƙara auren suke ji, suna jin tsoron wahalhalun rayuwa. Saboda ka je aka fara fita lissafi sai ka zama kamar wani ATM, kullum tatsa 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 haka. Amma sai ga an yi auren cikin lafiya, sai a zo na lafiya. Da Allah ku kyautata, ku sauƙaƙa auren nan gaba ɗaya. Waɗanda ba su da auren, Allah ka ba su. Zawara da ke zauren jiran aure kuma su ma Allah ka aurar da su. Gidajenmu kuma gaba ɗaya mu Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka koro mana arziki da wadata ta halas. Allah ka raba mu da shan wahala a duniya, ka raba mu da shan wahala a lahira. Allah kyautata bayan iyayenmu kuma maza da mata, da kakar maza da mata, da malamanmu da malaman malamanmu da ƴan uwanmu da abokan arzikinmu da masu tsaronmu. Allah ka gafarta wa kowa kowa, Allah ka ba mai buƙata. Masu cewa a sa cikin addu'a suna da yawa, to Allah ka biya kowa buƙatar shi. Duk wanda ke da buƙatar cikin mu nan, Allah ka biya mana bukatun mu ya Allah. Wanda ke da matsala, Allah ka yaye mana matsalar mu. Wanda suka aiko su ma, Allah ka biya masu bukatun su, ka yaye masu matsalolin su. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم. Ga amarya ne, ita ce Malama Sumai.